Kimanin gamayyar ƙungiyoyi 10 ne dai da dukkaninsu ke kumshe da ɗaiɗaikun ƙungiyoyin malaman makaranta da dama ne ke cikin wannan kwamiti. Inda aka tsaye da cewa kowane gungu na gamayyar ƙungiyoyin zai ba da wakili da zai kasance a kwamitin na tattaunawa, wanda aka soma da yammacin ranar Litinin a matsayin zama na farko na kwamitin. Sai dai gamayyar ƙungiyoyin malaman makaranta na Dynamic ya ce lamarin ko kaɗan ba haka yake ba, ganin yadda ƙungiyar Dynamic ce ta yi ruwa ta yi tsaki wajen neman kwato hakkokin malaman makarantar. A nata gani ya kamata a yi mata duba da idon basira. Wanda gungun na Dynamic ya ce ya janye daga tattaunawar bisa dalilan cewa ba su ga alamar adalci ko gaskiya cikin tafiyar ba. Isufu Sherif kusa ne a gamayar ƙungiyoyin malaman makarantar na Dynamic da suka janye wakilansu.
Ana son a ja lokaci ne don wata manufa wadda mu ba mu gane ba. Na biyu, wannan kokowa tun farko Dynamic ce. Ba wata ƙungiya da ta huɗu wa'annan koke-koken ta kai su har aka shiga yarjejeniya tsakaninmu da gwamnati in ba Dynamic ba. Suka kwatanta mana da har wanda bai kai koke-koken shi sai an kira shi a tattauna da shi. Mun kawo kujerar naki, a ƙarshe sai muka fahimci cewar dai dan ka a yi jayayya mu saki kowa da kowa ya zo a tattauna. A yau a ƙarshe inda muka kai haɗin gambiza ƙungiyoyi guda uku da ke cikin babban haɗin gwiwar na Dynamic, ko da wani lokaci mutum uku muke ba da, tunda ƙungiyoyi uku a dukwai cikin mu. Yau buga da ƙari suka ce duka gaba ɗaya wa'annan ƙungiyoyi mayya-mayya da a cikin Dynamic sai dai su haɗa ƙoƙarin su gaba ɗaya su ba da mutum guda.
A cikin wannan kwamiti dai akwai 'yan ƙungiyar iyayen 'yan makaranta da na ɗalibai na ƙasa waɗanda suke biyar lamurran sau da ƙafa. Kuma cewar Abuka ne shugaban ƙungiyar iyayen 'yan makaranta na Lise Kwara, duk abin da ka iya kaiwa ga yin latti na komawa karatu ya kamata fa a kauce mishi.
Lalle muna fatan su 'yan Dynamic su diba su gani ya sa haƙuri. A yanayin da ƙasar mu take, bai kamata ba a ce ana cikin wani jaye-jaye har harkoki da suka su rikici. Ya kamata kowa ya gane harkar da ake ciki, ya kawo nashi gudunmuwa don dai a samu ƙasa ta tashi da kyau, makaranta ta kama, don in babu makaranta gaskiya harkoki ƙara rikica za su yi.
Baya ma ga wakilan ƙungiyoyin iyayen 'yan makaranta da na ɗalibai, akwai kuma waɗanda ake kira masu shiga tsakani da ke sa ido kan tattaunawar da ake don samun mafita. Ta bakin Abdu Mamman Lokoko, tsohon ɗan ƙungiyar ƙwadago, cewa ya yi lalle sanarwar Dynamic ta janyewa ta ba su mamaki.
Tun jiya su komite guda hamma ya fara aiki, ya naɗa president ɗin shi da rapporteur ne. Gudan yau in Allah ya yarda a ƙarhe 4 na marice shi ma za shi nashi zama shi naɗa president ɗin shi. Ana nan kwatsam sai muka ga wannan communique ɗin na Dynamic. To, yanzu ni ga na ra'ayi na shiga tsakani abu ne wanda ya shahi Dynamic da gwamnati. Suna su sasanta don saboda a zamna lahiya. Ba kuɗi ne ake badawa ba, ba wani abun aiki ne za a yi tukuru. Kenan mutum ma da an sa mutum 10 ko mutum 100 waɗanda za su yi aiki, inda aiki za su yi. Mun gana mu gani babu wata matsala.
Wasu 'yan ƙungiyoyin da na tattauna da su ba su so na naɗi murya ba, sun ce su a ganin su tamkar wannan gungu na Dynamic na da wata aniya ce ta ɓoye, amma kuma da na tambayi Yusuf Sherif na ƙungiyar ta Dynamic ya ce da ni.
Gyara kayan ka ai bai taɓa zama kwance mu raba ba.
Abin jira gani dai shine ko gwamnatin za ta baiwa gamayyar ƙungiyoyin na Dynamic matsayin da suke so ko kuma za a ci gaba da wani sabon cece kuce ne. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.